Littafin Birnin Sarauta kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya dinga kare sa daga sharrin masharranta. Ta ce a taƙaice, so nake na dakatar da ke daga zuwa wannan makarantar, Nabila Umar Yusuf, daga yau ke ba ɗaliban wannan makarantar ba ne. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai, daga ni naku Ɗan Bello. Saboda tsananin tashin hankali Nabila tana tsaye amma ta gagara ko motsi. Principal na gama faɗa mata ta bar aji ta koma ofis nata saboda she can bear to see the innocent soul wailing. Mansura da sauri ta juya ta kalli Nabila, baki na rawa ta ce, "Nabila, na roƙe ki, an kore ki daga school, me kika yi haka?" Ta ce, "Mansura, Yarima shi yasa aka kore ni daga makaranta." Durƙusawa ta yi da gwiwoyinta ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya. Kowa tausayinta yake ji, gashi kuma suna son ta sosai. Katnan ta ɗago ta sama ta ce, "Nabila, ki bar kukan nan please, ya isa haka." Kowa haƙuri yake bata amma ina. Mansura ta wuce ofis ɗin principal, ta rusuna da gwiwoyinta ƙasa, ta yi folding hannunta ta fara ba wa principal haƙuri akan ta bar Nabila. Ta ce, "Ba zan iya ba Mansura, kina ga fa Yarima da kansa ya zo, idan kuma so kike a rufe makarantar nan to sai ki dinga bani haƙuri akan na bar Nabila." Ba yadda Mansura ba ta yi ba amma principal ta ƙi. Dole ta haƙura ta ya wuce waje. Ta nufi class nasu, ta ja hannun Nabila suka yi waje. Ta ce, "Nabila, dole mu je gida, ki yi haƙuri, Allah ya kawo mana mafita." Nabila jinta kawai take amma hankalinta baya gurin yanzu. Tun yanzu ta fara regretting me yasa Allah ya halicce ta a duniya. Wannan ne tunanin da take a cikin zuciyarta. Addu'a take yi amma zuciyarta bugawa take da ƙarfi za ta mutu. Haka suka nufi hanyar gida. Suna zuwa ta haye ta hangi su Sale har an tashe su. Da gudu Sala ta zo ta rungume Nabila. Matse ta Nabila ta yi gamgam a jikinta, ta sake wata sabon kuka ta ce, "Ku yi min aikin gafara, mafarkin Baba ya gama rushewa yau." Da sauri Mansura ta ja Sala daga jikin Nabila ta ce, "Nabila, me haka? Anti, me ya sami Anti Nabila tana kuka?" Tambayan da Sala ta yi wa Mansura kenan. Ta ce, "Dama bata ji daɗi ba ne sosai, shi yasa tana wannan kukan." Sala ta ce, "Anti Nabila, sannu, Allah ya baki lafiya, ko dai na goye ki ne anti?" Mansura ta ce, "A'a, ku dai tafi gida, zan kai ta kemis." A nan ba musu Sale ya riƙe hannun Salaha suka wuce gida. Duk abin da suke Yarima na kallon su through mirror na motarsa. Ya fara jin sauƙi a cikin zuciyarsa. At last ta fara sanin ko shi waye. Ya ɗauka wayarsa ya kirawo Madaki ya ce, "Ina son ganin ka yanzu ta hanyar expressway." Yana gama faɗa mai haka ya kashe wayarsa. Bai fi minti 3 ba sai ga Madaki ya zo. Ya hangi motar Yarima, da sauri ya nufi inda Yariman yake. Yarima na ganinsa ya yi winding glass na motarsa ya ce, "Dubi gabanka." Madaki ya mai da kallonsa ga su Nabila da sun yi nisa ya ce, "So nake ka bi min doguwar cikinsu, not less than 30 minutes, so nake ji na ji asalinta ko ita wace ce." Ya fara bin su Nabila da sauri mai nisa. Yarima ya yi ƙayataccen murmushi, wannan kyan shi ya ƙara bayyana, ya ce, "Nan ba da jimawa ba za ki san muhimmancin sarauta." Ya jawo motarsa ya koma gida. Haka sun yi tafiya har zuwa ƙofar gidan su Nabila. Nan ne zuciyarta na mata wani irin bugu ket ket. Da sauri sauri maganar mahaifinta ne ya dawo ƙwaƙwalwanta lokacin da yake gaya mata, "Nabila, ke ce dalilin da ya sa nake raye, ban mutu ba, ban bar duniya ba. Na san cewa wata rana karatunki da ladabinki da haƙurinki da tarbiyyanki zai cece ni daga duniya. A koda yaushe ina so na ga ranar da Allah zai sa ki zama mutum har mutum a cikin mutane." Hawaye ne ke bin ƙuncinta ta ce, "Mansura, Zan ce wa Abba na? Kin san zai iya mutuwa idan ya ji mummunan labarin nan. Ta ce, na sani Nabila, ba za ki gaya masa ba an kore ki ba, cewa za ki baki da lafiya, kuma zan yi handling sauran. Haka suka shiga cikin gida. Dama tuntunin Salaha sun dawo gida sun gaya wa ummansu akan Nabila ba lafiya, Mansura ta kai ta asibiti. Umma na ganin su ta miƙe da sauri ta ce, Nabila, har yanzu wannan jikin naki? Ta ɗago ta kalli ummanta, hawaye sabo ya fara bin ƙuncinta. Ta ce, to Nabila, sai ki daina kukan nan, kar ki ƙara wa kanki wani ciwon ko? Ɗakinta ta shige ta kwanta, yayin da Mansura ta sallama da Umma akan za ta je gida. Kife da ciki Nabila ta yi ta fara sabon kuka yayin da ta tuno abin da ya faru, sai ta ji sabon kuka na ƙara zuwa mata. Allah ya isa Yarima, Allah ya isa duniya da lahira, azzalumi, kuma sai ka ga sakayya tun a nan duniya. Wannan kenan. Madaki ya samo samari a cambar, ya sallama suka amsa mai, ya ce, don Allah malam, minti ɗaya. Wannan saurayi ya miƙe suka nufi gefe. Bayan sun keɓe ya ce, malam, don Allah so nake na tambaye ka game da wata yarinya tana unguwar nan, kuma na ganta ta shiga cikin gidan nan. Ya nuni da gidan su Nabila. Saurayin ya ce, oh, 'yar manya kake nufi? Sunan da samarin unguwar suka laƙa mata kenan, 'yar manya, saboda ba ta kula samari. Ya ce, haka sunanta yake? Ya ce, eh to, sunanta Nabila, amma kuma tana da ƙyaliya sosai, shi yasa aka mata laƙabi da 'yar manya. Mahaifinta da mahaifiyarta 'yan Nijar ne, amma gudun hijira da aka yi shi ya kawo su nan Najeriya. Ya ce mahaifinta na sayar da goro a bakin layi. A nan Madaki ya ce, to nan ne gidansu? Ya ce eh. To gidan haya ne suke zama domin ba su gina nasu na kansu ba? Ya ce ok, waye mai gidan hayan da suke zama a ciki? Ya ce Alhaji Usaini mai rina kaya a ƙofar fada. Ya ce na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Ya ce amin. Sannan suka sallama da Madaki, ya ɗan basa 10,000, ya ce to na gode ranka ya daɗe. Yana zuwa gida ya wuce shashin Yarima, ya ce da girman kujeranka ranka ya daɗe, da wanda kake so ya daɗe. Ya ce na gode sosai, kuma da saƙonka na taho ranka ya daɗe, in ka bani dama yanzun nan sai na bayyana maka abin da ya kawo ni. Yarima ya kurɓi jus nasa na hannunsa kafin ya ce ina jinka. Nan ne Madaki ya fara gaya ma Yarima abin da wancan matsiyacin ya sanar da shi. Tas ya gaya mishi, ya ce ubanta mai sayar da goro ne dama? Ya ce haka abin yake ranka ya daɗe. Ya yi wurgi da glass cup hannunsa, ya miƙe tsaye ya ce how dare you, ‘yar talakawa irinki ki zage ni? Wait. Idanuwansa sun juye a zuciyarsa. Idan yana haushi to komai na jikinsa yana canja launi, ba ma kamar idanuwansa. Ya ce kana iya tafiya. Da sauri Madaki ya miƙe ya zauna a kujera ya ce gobe za ki kalli sabuwar wani hukuncin ɗin, sai na miki mummunar horo da har abada idan kin tuna sai kin yi da na sani. Wannan kenan. Umma ta shigo ɗakin Nabila ta ce Nabila. Da sauri Nabila ta ɗago kai ta kalli ummanta ta ce haba Nabila, dubi yadda idanuwanki sun kumbura domin kuka, don Allah bar wannan kukan ki min magana, ina ne yake miki ciwo? Ta ce Umma, kaina ke min ciwo. Ta ce to Nabila, taso mu je asibiti a duba ke. Ta ce Umma, da wani kuɗi za mu je a duba ni idan mun je asibitin? Ta ce na sayar da akuyata da baban Mansura ya bani ɗazun nan. Umma, dan me kika sayar? Domin ban taɓa ganin ki cikin wannan mummunar ciwo haka ba, ko jiya kike kina daurewa ki, amma yanzu wannan ciwo na daban ne, don haka na sayar da akuyar ne domin samun lafiyanki. Wata sabuwar kuka ce Nabila ta fara. Umma ta ce Nabila, me abin kuka? Lafiyarki ya fiye min komai daɗi, don haka tashi mu je.
Ta ce, "Umma, na ji sauƙi, don Allah ki maida musu kuɗinsu su baki akuyarki." Umma za ta yi magana, Nabila ta rungume ta ta fara sabuwar kuka. Kukanta ne ya karya wa Umma zuciya, ita ma hawaye take yi. Wannan kenan. Wani dattijo aka kawo gaban Yarima, ya durƙusa ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, idan na yi laifi tuba nake." Ya ce, "Tsoho, baka yi laifi ba, umarni nake so na baka, kuma yanzu nake so ka aiwatar da shi." Ya ce, "Ranka ya daɗe, duk abin da kake so zan yi shi, zan yi ba tare da na ɓata lokaci ba." Ya ce, "Mutumin gidanka da yake haya, wannan buzun da yake maka haya a gida, so nake ka kore sa yanzun nan." Ɗaga ido ya yi da sauri ya kalli Yarima ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan aikin kake so na maka?" Ya ce, "Yanzun nan ma kuwa." Wannan dattijo ya fi minti 5 a durƙushe, zufa na karyo masa ta ko'ina. Ta yaya ma zai fara koran mutumin kirki daga gidansa, mutumin da suna mutunci? Ai dama ya sani Yarima bai taɓa ba da aikin alkhairi ba sai na sharri, na tozarci da cin mutunci. Ihu ya masa, "Ba za ka iya ba ne?" Da sauri dattijo ya miƙe ya ce, "Tuba nake, yanzu zan tafi." Ya ce, Kuma kar ka manta, koran kare nake so ka yi masa cikin minti 5 masu zuwa, kuma zan zo na duba na kalla ko ka aikin nan saka. Haka ba yadda ya iya ya nufi gidan shi, ya fara da sallama. Umma ta amsa, ya Hajiya ta fito, "Hajiya, ki fito." Da sauri Umma ta fito, tana ganin sa ta rusuna har ƙasa ta gaida shi. Ya amsa mata ya ce, "Hajiya, yau nake so ku bar gidan nan. Na roƙe ki da girman Allah da darajar Annabi, ki yi haƙuri ku fita." Ta ce, "Lafiya Alhaji?" "Lafiyan kenan, ina so ku tattara ku fita min a gidana." "Alhaji, ina za mu je? Ina muka sani a garin nan bayan wannan gidan?" Ga lokaci na ƙure masa a lokacin da Yarima ya ɗibar masa. Maza maza ya samu ya aiwatar da aikin da aka basa. Wucewa ciki ya fara fitar musu da kaya a waje. Duk abin da ake yi Nabila na ciki, amma kuka take bata san me ke faruwa a waje ba. Kayan su tas ya fitar musu da shi waje, domin ba wani kaya suke da shi da yawa ba. Ya shiga ɗakin Nabila ya kwaso su ma kayan Nabila ya yi waje da su. Da sauri ta miƙe ta bi bayansa don ganin abin da ke faruwa. Tana fita ta tarar da babanta ma ya dawo kenan. Ya yi saurin ya nufo su ya ce, "Alhaji, lafiya?" Ya ce, "Yauwa, Allah ya kawo ka daidai. Don Allah ka yi haƙuri, amma na zo ban ganka ba, amma tunda ka dawo yanzu duk bai ɓaci ba. So nake ku bar min gidana daga yau ba sai gobe ba. Zaman ku ya ƙare a gidan nan." Ya ce, "Alhaji, idan wani abu muka yi maka wanda baka ji daɗi ba, ka yi haƙuri don Allah." "Ba abin da kuka yi min, kawai dai so nake yi ku fita, don Allah ku fita." Ba irin haƙurin duniyar da Abba bai bayar ba, amma ya ƙi ƙememe. Nabila tsaye take ta ma rasa me za ta faɗa. Abba ne ya fara kwasan kayan ɗakin Umma da su Salaha. Da sauri Nabila ta durƙusa a ƙasa ta riƙe ƙafafuwan shi tana hawaye tana bashi haƙuri, amma ina, ya ƙi, ya fisge ƙafarsa ya ci gaba da abin da yake yi. Babu sarki sai Allah. Ita ma saurin ita ma kwasan kayanta ta fara yi tana neman hanyar ajiye su. 'Yan samarin unguwar sai dariya suke ma Nabila 'yar manya, yau dai an koma 'yar yara, domin yau komin iskancin ka zo za a baka kai bori ya hau. Suna ta shashayen suna ta yi musu dariya da tozarci. Zaune yake cikin mota yana kallon duk abin da yake faruwa. Daɗi sosai yake ji, ya yi murmushi ya ce, "This is the beginning." Ya tada motarsa ya bi bayansu. Tafiya suke tana kuka sosai. Gashi gate na su Mansura a kulle yake. Ta rasa me ya mata daɗi. Daidai ya cin musu ya sha gabansu. Da sauri Ya buɗe mota ya fita, ya ce, "Baba, haƙuri za ku yi domin shi zaman duniya sai ka bi a sannu." Ya ce, "Na gani duk abin da ya faru, kuma duk wulaƙancin da aka yi muku na gani. Amma idan ba za ku damu ba, za ku iya bi na na kai ku fada gurin mahaifina na samar muku aiki." Da sauri baban Nabila ya fara sawa Yarima albarka yana gode masa, ya ce, "Dama Allah sarki, Allah sarkin rufin asiri. Wani ya tona mana asiri, kai kuma za ka kulle mana asirinmu." Baki buɗe take kallon Yarima, zuciyarta sai bugawa take pat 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 da ƙarfi. Ya buɗe wa Abba mota, sun shiga ciki dukansu, Nabila ce ke waje. Ya zagaya ya buɗe mata gidan baya, yana kallon ta ya ce, "Ki zo ki zauna a nan." Yana magana yana murmushi kamar ta sa ihu ta fitar da iyayenta waje, domin yanzu ne ta gano dalilin da ya sa ya kore su daga gidansu. Muryan babanta ta ji yana cewa, "Nabila, shiga mana, kin bar ɗan taliki yana jiran ki." Ba musu ta shiga. Yarima ya kulle motar, shi ma ya zagaya ya shiga cikin mota, ya tada wuta ya wuce da ƙarfin tsiya. Suna isa fada, Yarima ya buɗe musu ƙofa suka fita daga cikin motar. Gani ta yi an rubuta da manyan baƙaƙe, "Nan ne ƙofar birnin sarauta." Jikinta ne ya fara mutuwa domin ta fara tsorata da lamarin Yarima. Ya ce, "Abba, mu shiga ciki." Ba musu Abba suka bi bayan Yarima. Wani ɗan ƙaramin gida ne. Yarima ya shiga ciki, sun biyo shi a baya. Ya ce, "Abba, wannan shine gidan da za ku zauna. Ciki uku ne a gidan, da fatan bai muku kaɗan ba." Da sauri Abba ya ce, "Ai ko ciki ɗaya ne wallahi za mu yi maneji, bare ciki har uku. Gaskiya ka gama min komai a rayuwa. Na gode, Allah saka da alkhairi." Ya ce, "Sai abu na gaba. Zuwa anjima zan aika maka da kayan fadawa sarki, saboda daga yau kana cikin fadawan mahaifina. Umma kuma zan kai ta gefen mahaifiyata, za ta mata aiki. Sai kuma Nabila, akwai yadda zan tanadar mata na aikinta. Da fatan za ku iya wannan aikin." Da sauri Umma ta ce, "Allah maka albarka, ai aiki kamar mun yi shi an gama. Kar ka damu, komai kake buƙata za mu yi shi." Ya ce, "To ba matsala Umma, ku huta gajiya, ni zan tafi da Nabila sai na nuna mata aikinta." Ji ta yi ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Umma ta ce, "Nabila ba lafiya take da shi ba, mu je ka nuna min aikin nata, in ya so na fara yi mata, in ta samu lafiya kuma sai ta zo ta yi da kanta." Nabila ta ajiye kayanta ƙasa ta ce, "Umma, ai na gaya miki na warware, ki bari kawai zan tafi ya nuna min." Abba ya ce, "Umma na, za ki iya?" Ta yi murmushi ta ce, "Abba, zan iya." Da sauri ta bi bayan Yarima suka nufi wani shashi. Gani ta yi an rubuta ƙofar Yarima World. Suna shiga ciki, gani ta yi kowane fadawa sun kwanta flat a ƙasa. Wucewa ya yi ya zauna a wata ƙayataccen kujera wanda ya sha ado sosai. Ya musu umarnin da su miƙe, duk sun rusuna kansu a ƙasa. Ji ta yi saukan bulala a jikinta. Fai fai tana ɗaga ido sama, wani giski ta gani baƙi ƙirin da ƙaton dorina da ƙaton ciki a hannunsa. Zai kuma zana ta. Yarima ya ɗaga mai hannu alama ya isa, ya ce, "Tuba nake, amma ta yi laifi, ba a kallon ido cikin ido." Ya ce, "Na sani, kuma ni kaɗai nake da ikon hukunta ta. Kar ka sake maimaita irin wannan kuskuren." Ya ce, "Tuba nake." Ya ce, "Kira min duk 'yan aikin gidan nan." Sallau da sauri ya miƙe ya nufi ciki. Bai fi minti 30 ba suka hallara duk sun kife a ƙasa. Ya ce, "Daga yau na sallame ku, kar na ƙara ganin ku cikin shashina." Da sauri suka miƙe suka bar gurin. Ya ce, "Kuna iya tafiya, sai na neme ku." Suka miƙe suka bar gurin. Ya miƙe tsaye ya tsaya kanta, gwiwoyinta a durƙushe a ƙasa. Ta sa kai, hawaye ya cika idanuwanta amma bata bari sun fito ba daga idanuwanta ba.
Jaruma Nabila, you are welcome to my house, inda nake ba da oda a yi kuma dole sai an yi. Idan kuma na ce a bari, dole a bari, ko ana so ko ba a so. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba.